Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Aminu Tech. A yau dai zan nuna maka yanda za ka bi domin ka iyakance iya wa'inda za su ga status ɗinka a cikin WhatsApp. Kana da mata, ba ka son ta rinƙa ganin status ɗin da kake yi a WhatsApp, ko kuma kina da saurayi ko miji, ba ki son ya rinƙa ganin status ɗin da kike yi a cikin WhatsApp. To insha Allahu yau zan nuna maka hanyar da za ka bi ka iyakance iya adadin mutanen da za su ga status ɗinka a cikin WhatsApp. Ina neman alfarma, in yau ne farin shigo ka daure kai min subscribe, idan kuma ka taɓa yi min subscribe to ka daure kai min liking. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, ya buɗo ma fuska kamar haka. To za ka taɓa inda aka rubuta update ɗin nan, in kuma baka yi updating ba zai rubuta ma status. Misali, daga sama ga wasu 'yan ɗige-ɗige nan, za ka taɓa su, za ga inda aka rubuta status privacy, za ka shiga status privacy. To a nan aka ce my contact, duk wani wanda kake da number shi to zai ga status ɗinka. Ga inda aka rubuta my contact except, kun fahimta? Ga wani guri kuma wanda aka rubuta only share with ɗin nan. To za ka shiga inda aka rubuta only share with ɗin nan, za ka taɓa a kai. To ga inda aka rubuta include, kana taɓa include, to shine nan gurin za ka zaɓi iya adadin wa'inda za su ga status ɗinka, sauran kuma duk ba za su gani ba. Misali, na zaɓi wannan, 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 to mutum biyar na zaɓa, su kaɗai nake son su rinƙa ganin status ɗina. Misali, sauran in sun kai mutum ko mutum 100 nawa ne ba za su ga status ɗinka ba. Za ka taɓa inda aka rubuta, inda aka yi good ɗin nan. To kun ga aka ce settings update. Kun ga mutum biyar na zaɓa ga nan, to iya biyar ɗin nan kaɗai za su ga status ɗina. Idan yau ne fara shigo ka daure kai mun subscribe, idan kuma ka taɓa mun subscribe to ka daure kai mun liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.